Asabar. Yau Asabar 18 ga watan Zulhijja, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 8 ga watan August, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da karatunmu na littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan littattafai na hadisi kuma da ɗaɗɗu a gurin malaman sunna. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. A satin da ya gaba, ko kuma mu ce sati biyu da suka wuce, domin muna dawowa ne daga hutun sallah ko? Yau kwana 8 kenan da yin sallah. Mun tuƙi karatunmu ne ƙarshen babin da Mala ya tunƙa kamar haka: babul waqatin lazi yajma'u fihi al-musafiru bayna az-zuhri wal asri, wanda mun ƙara babin, wanda babi yana magana ne akan lokutan da matafi ke iya haɗewa tsakanin sallar azhar da sallar la'asar, jam'u taqdim wa jam'u ta'khir. To yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a wani ƙaramin babi wanda malam yayi, ya ce babu bayani zalik, babi wanda ke bayani akan haka, bi ma'ana wanda ke bayani akan haɗa sallar azahar da la'asar da dai haɗa sauran salloli kamar magariba da isha'i. Akwai dalilai waɗanda suke sa mutum ya haɗe tsakanin azahar da la'asar ya yi su a lokaci ɗaya, sa'annan ya haɗe magariba da isha ya yi su a lokaci ɗaya. An fahimci wannan? Wani lokaci akan sallaci azahar a ƙarshen lokacinta, sa'an nan la'asar a farkon lokacinta. To akwai lokacin da ma za a tura azahar ta koma lokacin la'asar, a sallaci azahar a lokacin la'asar, sa'an nan a sallaci la'asar ita cikin lokacinta. Wanda wannan duka sauƙi ne da ke ga shari'ar musulunci. Shari'a ce mai sauƙi, wanda duk ya yi ƙoƙarin ya mayar da ita mai wahala za ta rinjaye shi nan gaba. Manzon Allah ya riga ya yi baki, ya maka baki cewa duk wanda ya ƙoƙarin ya tsaurara wannan shari'ar, to yau da gobe sai musuluncin ya buwaye shi, ya saki shari'ar, ya saki sunna, ya koma cikin wata mummuna aƙida yana tafiya. An fahimci wannan? Don haka mu bar shari'an nan yadda annabi ya karantar da ita. Wani zai ce innal mu'min inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, cewa sallah an wajabta ta ne ga mu'minai a cikin lokaci. To wa yake da ikon ya sa wannan lokacin? Kun ga annabi ko? To annabi ya sa lokaci ga kowace sallah, sa'an nan ya yi rangwame cewa matafiyi misali ko mai wata lalura yana iya game salloli biyu a lokaci ɗaya, ya ɗauki azahar ya kai ta lokacin la'asar, ya ɗauki magariba ya kai ta lokacin isha'i, domin a sauƙaƙa mishi, kamar yadda hadisai za su bayyana nan gaba kaɗai insha Allahu ta'ala. Malam yake cewa akhbarana Muhammadu ibn Abdullahi bin Bazi قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا كثير بن قاروند قال سألت سالم بن عبد الله عن صلاة أبيه في السفر.
Wasa alnahu hal kana yajma'u baina shay'in min salatihi fi safarihi, fa dhakara anna Safiyata binta Abi Ubaidin kanat tahtahu fakatabat ilayhi wa huwa fi zarra'a lahu anni fi akhir yawmin min ayyami ad-dunya wa awwal yawmin min al-akhirah, فركب فأسرع السير إليها حتى إذا حانت صلاة الظهر قال له المؤذن: الصلاة يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الرحمن. فلم يلتفت حتى إذا كان بين الصلاتين نزل فقال: أقم، فإذا سلمت فأقم. فصلى ثم ركب حتى إذا غابت الشمس قال له المؤذن: الصلاة. فقال: كفعلك في صلاة الظهر والعصر. ثم سار حتى إذا اشتبكت النجوم نزل، ثم قال للمؤذن: أقم، فإذا سلمت فأقم. فصلى ثم انصرف، فالتفت إلينا فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حضر أحدكم الأمر الذي يخاف فوته فليصلي هذه الصلاة. Malin ya karɓi hadisi da wannan isnadi daga Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Bazi, shi kuma ya ce haddasana Yazid ibn Zura'in, malaminmu Yazid ɗan Zura'i ya ba mu hadisi, shi kuma ƙala haddasana Kasir ibn Qarawanda, ya ce Kasir ɗan Qarawanda ya ba mu hadisi. Ƙala ya ce sa'altu Salim ibn Abdullahi. Kasir ya ce na tambayi Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. Mun san Salim ko? Babban malamin hadisi ne, kuma ɗan sahabi Abdullahi ɗan Umar Annasik. To wannan Kasir tabi'i ne, ko in ce yana cikin ɗabaƙa ta ƙananan tabi'ai. Ya samu tabi'i Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar yake tambaye shi an salati abihi, game da sallan mahaifin shi, fi safari, a hali na tafiya. An fahimci wannan? Ya tambayi Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar game da sallan mahaifin shi Abdullahi ɗan Umar a hali na tafiya. Domin wannan sallar ta shahara, labari ya game gari ga yadda Abdullahi ɗan Umar ke sallah a hali na tafiya. Shine wannan Kasir ɗan ƙara wanda ya yi tattaki ya samu Salim yake tambaye shi game da sallar mahaifin nashi. Ya ce wasu alnahu, muka tambaye shi, hal kana yajma'u baina shay'in min salatihi fi safarihi, shin ko ya zama yana haɗewa tsakanin sallolin shi, tsakanin wani abu daga cikin sallolin shi, fi safarihi, a hali na tafiyar shi? Abdullahi ɗan Umar yana jawo azhar ya maishe ta lokacin la'asar, ya jawo magariba ya maishe ta lokacin isha'i, ya hahaɗe salloli, ya ta gami ɗoko. Shin ko ya kasance na haka? Ya ce to sai Salim ya bani amsa ga yadda mahaifin shi ke aikatawa. Ya ce fa zakara anna Safiyata binta Abi Ubaidin, ya ce ya ambata cewa Safiya ɗiyar Abu Ubaid kanat ta ta kasance ƙarƙashin Abdullahi ɗan Umar. Musa abin da ake nufi da ta ta kasance matar shi. Safiya ɗiyar Abu Ubaida matar Abdullahi ɗan Umar ce, shine kanat ta ta kasance a ƙarƙashin shi. Fakatabat ilaihi, sai ta rubuta saƙo, wasiƙa zuwa gare shi, wa huwa fi zarra'atin lahu, alhalin kasancewa shi yana a cikin gona tai. Mun san gona ko? To gona ita ake kira zarra'a, inda ake shuka ‘ya'yan itace. To Abdullahi na can cikin gona tai, sai ga takarda ta zo mai daga matar shi wadda ya barta tana ɗan jin jiki, ya je gona. To sai ga takarda ta zo tana ba shi labari, an ni fi akhir yawmin min ayyamid duniya, Tana ce mishi, lallai ya mijina, ka sani ina cikin ƙarshe daga yinnai na duniya, anni fi akhir yawmin, cewa ina cikin yini na ƙarshe, min ayyamin duniya, daga cikin yinnai na duniya, wa awwal yawmin, haka ma ina a farkon yini, min al-akhirah, na lahira. Bi ma'ana tana ganin yau mutuwa za ta yi, shine ƙarshen yininta na duniya kuma shine farkon yininta na lahira ko? Don haka kukan da take mishi kenan. To kaga matarka ta rubuto maka wannan takardan, zaka ci gaba da tsayawa gona? Kuma gashi gonan nesa take, tana 'yan ƙauyuka haka masu nisa. Don haka farake ba sai Abdullahi ɗan Umar ya hau abin hawan shi, fa'asara as-saira, ya gaggauta tafiya, ilaiha, zuwa gare ta, hatta iza hana salatu zuhuri, har sai da lokacin sallah azhur yayi, har sai da sallah azhur ta yi ko? Hatta iza hanat salatu zuhuri, har sai da sallah azhar ta yi. Qala lahul mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya ce mishi, as-salata ya aba Abdurrahman, ya kai baba Abdurrahman, bi ma'ana ya kai Abdullahi ɗan Umar, as-salata, lokacin fa sallah yayi. An fahimta? Ai yana kaga ya zo da nasba, yana nufin a tusalli salata, shin zaka sallaci sallah yanzu? Ko kuma aturidu salata, kana nufin kai sallah yanzu tunda lokaci yayi? An gane? Shi yasa ya zo as-salata yana matsayin maf'ulun bihi. Falam yaltafit, Abdullahi ɗan Umar bai wayoyo ya kalle shi ba, hatta iza kana baina salataini, har sai da ya kasance tsakanin salloli biyu. Abinda ake nufi da tsakanin salloli biyu, a ƙarshen lokacin azahar, sa'annan lokacin la'asar na farawa. Kaga wannan lokacin lokaci ne tsakanin azahar da la'asar ko? Azahar na ƙarewa, la'asar na farawa. Shine hatta iza kana baina salataini, har sai da ya kasance tsakanin salloli biyu, ƙarshen azahar da kuma farkon la'asar. Nazala, sai Abdullahi da Umar ya sauka. Faƙala, ya ce a ƙim, ya ce kai iƙama. Ya ce fa'iza sallamtu, idan na sallame sallah, fa'aƙim, kuma ka sake ka tashi sai ka yi wata sabuwar iƙama. Bi ma'ana ana gama sallah azahar sai ya miƙe ko ya yi iƙama domin fara sallar la'asar. Ya ce fasalla, ya yi sallah, sun marakiba, sannan ya hau, hatta iza gabati shamsu. Ka gana ana nufin har yayi azhar yayi la'asar. Shi ne fasalla, ai fasalla zuhura wal asra, ya sallaci azhur da la'asar, sun marakiba, sannan ya hau abin hawa. Kaga ya hada azhar da la'asar guri ɗaya ko? An gane? Hatta iza gabati shamsu, har sai da rana ta faku, sai da rana ta faɗi kenan. Qala lahul mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ce mishi as-salata, lokacin sallah fa ya matso. An fahimta? Kamar ya ce mishi ka sabko, fasalli salata, ka sallaci sallah, lokacin ta yayi. Faƙala, sai ce ka fi ilika fi salati zuhri wal asri. Ya ce mishi ni ba zan sauka a nan ba. Ya ce za ka aikata kamar yadda ka aikata tsakanin azuhur da wace da la'asar ko? Kaga sai da aka bari lokacin azahar ya kai ƙarshe na la'asar, shi ko yana batun farawa wannan lokacin, sa'an na aka yi azahar aka yi la'asar. Shi na ko na ya ce to za a sake maimaita yadda aka yi ɗazu, ka fi ilika fi salati zuhri wal asri. Shi ma a nan za a bari sai magariba ta kai ƙarshe, isha'i tana farawa, sa'annan sai a sauka a sallaci magariba da isha'i tare. An gane wannan? To tun da ya faɗa mishi haka ana farkon lokacin magariba, kun ga ba zai sauko ba kenan ko? Sai an dumfari lokacin isha'i. Shi na ce sun masara, sa'annan sai ci gaba da tafiya, hatta idza tabakatin nujum, har sai da taurari suka fito cunkus, sai da taurari suka yi cunkus suka game guri ɗaya.
Wata tauraruwa ta shige ciki, bi ma'ana tauraru suka bayyanu sosai da sosai a cikin sama. An gane? Malamai suka ce menene ishtabakatin nujum? Fassara mafi sauƙi shine zaharat jami'uha, sai da taurari dukkansu suka bayyanu. Waqtalata ba'dha fi ba'd bi ba'din, afwan, waqtalata ba'daha bi ba'din, ɓangaren taurarin ya cunkushe cikin ɓangare, bi ma'ana duhu ya sauka sosai, taurari sun bayyana. Zaka ga sama ta cika da taurari, wata tauraruwa kamar ta shiga cikin wata. In ka dubi sama bayan sallar magariba lokacin isha'i yayi, zaka ga haka. An gane? Likasrati ma zahara minha, saboda yawan abin da ya bayyana da taurari. Ka samu dare wanda babu hadari, sama ba ta ɗauke da hadari, babu wata ƙura wadda ta rufe sama. Wuraren lokacin isha'i ka kalli sama, za ka ga taurari sun fito cunkus ga sunan. An gane shi ake nufi. So kaga ya ƙi sauka har sai da taurari suka bayyana, kenan duhun dare ya sauka ko? To sai da taurari suka fito suka yi cunkus suka cakuɗe, nazala sai ya sauka. Sun maƙalar lil mu'azzin, sa'an ya ce wa mai kiran sallah, aqim, kai iqama. Fa iza sallamtu, kuma idan na sallame, fa aqim, ka tashi ka sake wata iqama sai mai isha'i. An gane wannan? Fasalla Abdullahi da Umar yayi sallah, ai fasallal magriba wal isha'a, ya sallaci magriba da kuma isha'i. Summan sarafa, sa'an ya juyo, faltafata ilaina, ya fuskanto zuwa, ya waiwayo zuwa gare mu. Faƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza hadara ahadakumul amru, idan wani al'amari ya sauka ga ɗayanku, allazi ya khafu fautahu, wanda mutum yake gudun ya kucce mishi, to falyusalli hazihi salata, ya sallaci irin wannan sallar. Kaga ba sai tafiya ba. Yau wani al'amari ya sauka gare ka, kila jarabawa ce ke gare ka, an gane, a makaranta, ko kuma wani uzuri ne ke gare ka wanda yake babba, kamar kana da mara lafiya wanda kana ƙoƙarin ka ceci rayuwar shi. To da a kama tsaye-tsaye kan hanya kamin a kai asibiti, a'a, in yini za ku yi akan hanya ya halatta ka yi haka. An gane wannan? Ko za ku yin wata tafiya, kana son ka halarci wani guri daidai lokaci kaza, kuma ga lokaci ya ƙure, to ka ƙyale sallar azahar sai la'asar ta dun faro sosai, sa'annan sai ka sallaci azahar. Kana gama azahar sai ka miƙe ka sallaci la'asar. Sa'annan idan lokacin magariba ya yi, ka ƙyale sai taurari sun bayyana, sun cika sama, sun tattaru, sun caccakuɗe. Taurari da ma a sama cakuɗe suke, ko kuma akwai wani layi da aka yi wanda suke bisa gare, za ka gane su duk sun yi yamuci kamar mutane a kasuwa, ko za ka ga sun yi cunkus, ga sunan sun bayyana, ko wannan ta bi wannan na nan, wannan na nan, ga sunan dai yamutse. To har sai taurari sun bayyana sun zama yamutse a cikin sama. To a daidai wannan lokacin sai ka yi sallar magariba, kana gama magariba ka miƙe kai sallar isha'i. An fahimci wannan? So bisa ga wannan yake tabbatar mana da cewa addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Sallah ita ce a azamul ibadat, babu wata ibada wadda ta kai girman sallah, amma kuma an ka ce a yi mata haka, ina ga sauran ibadodi. Shi yasa kamar irin Ramadana na bana wanda aka samu yawan zafi, ga tsofaffi suna wahala, ga rashin lafiyoyi, ko ga annoba ana ta mace-mace, sai ka ga wani tsoho ya ta karkare su ya yi azumi. Ba dole ba ne ya aje azumin. Idan lokacin sanyi ya yi ko kuma bayan sallah in an samu sauƙin wannan zafin, sai ya maimaita azumin, ya ranka abin da ya sha. Ina fata an fahimci wannan. Duka wannan sauƙi ne da ke ga shari'ar musulunci. Kuma duk wanda kaga yana tsaurara addinin musulunci, ka tabbatar da musuluncin zai buwaye shi nan gaba.
Sannan yana daga cikin alama ta khawarij, yana daga cikin abin da khawarij na duniya tun zamanin khawarij na farko lokacin Annabi, to tun wannan zamanin al'adarsu shine tsaurara addini. Don haka yana cikin aƙidun khawarij shine a tsaurarar da addini yayi wahala. Don shi na manzo Allah ya ce tahqiruna salatakum ma'a salatihim. In kaga sallar khawarij zaka rina taka, saboda ya fi ga tsawaita sallah, har inda ma ba a nema a tsawaita zaka ga ya tsawaita. Zai ja ku sallar azhar ya ja Baqara, zai ja ku sallar magariba ya ja Ali Imrana, zai ja ku sallar subahim ya ja suratul Nisa. Shi haka yake tsaurara ga masu rauni cikin masallaci, cikin jam'i, ga mata kila ma cikin masallacin da 'ya'yansu 'ya'ya na kuka, ga masu wasu uzurura, amma sai ka ga ya ja shi yana tsaurara ko menene shi bai sassautawa. Inda ɗan sunna na gari tsaka-tsaki yake tafiya, shi bai tsaurara ba, sa'annan shi kuma bai kuma ruwan sanyi ba ga baki ɗaya. An fahimta, bai sallace ba, yana tsaka-tsaki. Nan 'yan sunna suke. A kowane al'amari za ka ga su 'yan sunna aƙida su tana tsakiya. Misali a gurin sahabbai za ka ga Rafida Shi'a suna zagin sahabbai ko? Su kuma Nawasib suna zagin Ahlul Baiti, shi kuma Ahlus sunna yana tsakiya, bai zagin sahabbai bai zagin Ahlul Baiti, duk son su yake yi gaba ɗaya. An fahimci wannan? So ga kowane al'amari zaka ga shi dan sunna tsakiya yake, ba zai tsaurara ba ko ba zai rafa shi ya sallace ba. Khawarij su ne zaka ga da ka aikata laifi, in yanzu ka sha giya, khawarij sun ce kai ka zama kafiri, kuma in ka je gobe kiyama ka shiga wuta zaka dawama cikinta. Sun ce ba a ceto ga baki ɗaya, da ka shiga wuta ka shiga abadan. Da haka sun ce musulmi zai shiga wuta ya dawama har abada. Mu'tazila suka ce a'a, ai ba haka ya kamata a ce ba, kai musulmi ne baka zama kafiri ba, amma kuma kana almanzilatu baina manzilataini, kai dai ba musulmi kake ba, kai ba kuma kafiri kake ba, kana tsaka-tsaki. To amma duk da haka kuma yan je nan kiyama wuta za ka shiga da kai da kafirai ka dawama a ciki. Malaman sunna suka ce a'a, kai musulmi kake mai sabo, ta yiwu Allah ya kama ka da laifinka ya ma azabar laifinka ya fitar da kai daga wuta ya kai ka aljanna. Ta yiwu ma ka tai Allah ya ga laifinka Allah ya gani, Allah ya ce na yafe mawa ne, don Allah ya yafi da nan. Da shi ba alfahari ya kai da cewa zan sawa na wuta ba, bayi ne ne yana son mutane fiye da yadda iyaye ke son 'ya'yansu. Don haka shi mai yawan gafara ne. Wana bi ibadi anni anal gafurur rahim, mai yawan gafara ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Don haka duk wata kabira da ka aikata yinin kiyama Allah ga dama ya yafe maka. Akwai mutumin da za a kawo da laifuffuka kamar manya-manyan duwar wasu, ko ina ya duba laifuffuka ne zai dafe kai ya halaka. Sai Allah ya ce a lulluɓe su da hijabi na rahama. Ko da yaka duba duk zunuban an mayar da su sun koma lada. Allah ya ce ku ɗauke shi ku sa shi aljanna. Akwai wanda za a kai aljanna ma sai ya yi tambaya, ya Allah me na aikata na shiga aljanna? Allah ya ce na saka ne da rahamata. Don haka rahamar Allah tana da yawa. Sai dai ba a ce kuma ɗan ahlu sunna ya koma ba murji'i ba, ya ce tunda Allah mai rahama ne ashe bari in kwanci na, ban sallah, ban azumi, ban ibada, ban kaza, ban kaza, ban kaza. Ko ba a ce mutum ya zama haka ba. An fahimci wannan? Mutum dai ya zama tsaka-tsaki, kai dai baka saki ko kari ba gabaki ɗaya ka sallace ka lalace ba, sannan kai ko baka tsaurara addini yayi wuya ba. Duk wanda ya tsaurara addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce galabahu, wannan addinin za a wayi gari ya waye shi bai iya yi ne. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka idan uzuri ya sauko maka kana cikin matsuwa, ba lalle ne sai ka matsar da kanka Ka damar da kanka, ka takurar da kanka ba. Sallah azahar sai ka ɗauke ta ka matsa da ita zuwa lokacin la'asar. Da ka gama azahar sai ka sallaci la'asar. Sa'annan magariba ka ɗauke ta ka matsa da ita zuwa isha. Kana gama magariba sai ka sallaci isha. Kaga ai maka rangwame ko? Wannan ita ce shari'ar musulunci da muka sani. Al'ummomin da suka gabata sun yi shari'a ta musulunci mai wuya. To amma mu saboda girmamawar Ubangiji zuwa ga manzon da ya aiko muna, sai ya sauƙaƙa muna ita. Banu Isra'ila sun kasance idan najasa ta taɓi fatar ɗayansu, zai sa tsingaro ya ta guga, ya ta guga, sai ya goge fatar gabaki ɗaya. Kaga jini zai fito. Kaga kai idan ai maka wannan hukuncin da yanzu ko ina tambo ne ga jikinka. Sai aka ce a'a, ba sai kayi wannan ba, sa ruwa wanke yayi. An fahimci wannan? Najasa ma sa dutse ko wani toilet tissue paper goge da ainihin najasa ya ɓace, alamar ta ɓace, babu kufanta, shikenan kai an ƙyale ka, an yafe maka. An fahimci wannan? Don haka mu fahimci irin addinin da muke yi, yana daga cikin aƙidanmu. Mu fahimci irin addinin da muke yi ko mu fahimci irin ubangijin da muke bauta ma. Mu san Ubangijinmu gafurun ne kuma rahimun ne. Sa'annan duk laifin da ka aikata, idan ka tuba gare shi zai karɓi tubanka. An gane wannan? Da ka nemi tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka, ma dama ka cika sharuɗa na tuba. In kuma istighfari ne ma ka yi, an yafi maka zunubanka. Sannan ga ayyuka nan, sallah in ka aikata a yafi maka zunubanka, irin azumin yawmu Arfa a yafi maka zunubanka, menene ga sunan an yi tattalin hanyoyi dai waɗanda za a bi a tsabtace ka ka shiga aljanna. Don Ubangiji bai alfahari da sa bayi ne wuta, kamar yadda uwa ba ta alfahari da ta ɗauki ɗanta ta jefa cikin wuta ko? An fahimci wannan? Mala ya ci gaba da cewa babul waqati alladhi yajma'u fihi al-muqimu. To don kuma sai ga wani abu wanda azzau na gida. An fahimci wannan? Ba ma ba hali na tafiya yake ba, ba wani uzuri ke gare shi ba, an yarda mai wani lokaci ya haɗa salloli biyu a lokaci ɗaya. Wanda malamai su yi maganganu, wasu na ganin cewa a'a, irin azahar ka sallace ta ƙarshen lokaci, la'asar ka sallace ta farkon lokaci, sai kai kamar ka haɗa su. Magariba ƙarshen lokaci, isha'i farkon lokaci. An fahimta? Annabi ya yi haka. Sa'an nan akwai lokacin da annabi ya ɗauki azuhur ɗin kacokar, muna da hadisai ingantacci, ya kai azuhur farkon lokacin la'asar. Sa'an nan ya ɗauki magariba ya kai ta farkon lokacin isha'i. Muna da hadisai waɗanda suka tabbatar da haka, kuma za mu zo a kansu insha Allahu ta'ala. To nan wanda yake zaune gida, gashi an yafe mishi, an ba shi dama. Muna da hadisi Abdullahi da Abbas wanda ya ce an yi wannan jam'in kuma babu ruwan sama, babu wani uzuri. An gane wannan? Sa'annan akwai kuma lokacin da aka samu ruwan sama, manzon Allah ya tsaye da mutane masallaci ko a yi sallah gabaki ɗaya, zamanto in an koma shi kenan. In magariba ce, in ayi magariba a nan da nan take ayi isha'i, kowa ya wuce gida. Kaga ba sai mutane sun gama magariba sun koma gida sa'an nan daga baya su dawo isha'i ba. An fahimta? Sa'annan akwai lokacin da ruwa suka yi tsanani, manzon Allah ya ce ala sallu fi rihalikum, ya ce a yi kiran sallah, a ce kowa ya sallah gida ne, ba sai an fito ba. Wannan fa a azamul ibada ce kenan, mafi girman ibadodi aka wa haka, ina ga sauran ibadodi. Yasa kana hali na tafiya aka yi maka rangwame ka sha azumi. An fahimci wannan? Wanda bai da lafiya aka yi mishi rangwame aka ce ya sha azumi. Wanda azumi ya buge ya faɗi, in ma ya ci gaba da azumin mai saɓon Allah ne. A hali na tafiya manzon Allah ya sha ruwa, ya gwada masa habban shi, saura suka sha, saura suka ce kai mu dai muna da ƙarfi muna iya mu yi. Suka je can ka hanya azumi ya da buge su, suka faɗi, aka zo ana yi musu fita. Annabi ya tambaya, aka ce mai ai su wane ne sun ƙi aje azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Ya ce su masu saba ma Allah ne.
Wanda irin su Ibn Hazmin ma ke ganin wajibi ma sai ka aje azumi a hali na tafiya, sai ma ka aje gaba ɗaya, ko kana da wahala ko ba wahala. To aƙalla dai wannan ya isa ya nuna maka yadda shari'ar musulunci take. Shi yasa mala ya ce babul waqatil lazi yajma'u fihi al-muqimu, babi wanda ke bayani akan lokacin nan da mazauni gida al-muqimu, mazauni gida yajma'u fihi, yake iya haɗa salloli guda biyu a cikin shi. Mazauni gida ya haɗa salloli biyu, to wannan babin bayanin da yake yi kenan. Mala ya ce akhbarana Qutayba qala haddathana Sufyanu an Amr an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina samaniyan jami'an wa sab'an jami'a, aqara az-zuhra wa ajjala al-asra wa aqara al-maghriba wa ajjala al-isha'a. Mala ya ce akhbarana Qutayba, babban malamin mu Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sufyanu, ya ce wannan hadisin Sufyanu ya ba mu shi, an Amr daga Amr, an Jabir ibn Zaid daga Jabir dan Zaid, an Ibn Abbas daga da Abbas. Qala ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, a garin Madina. Kaga ba a Makka ba ko a Madina. Kaga wannan ba'adul hijira kenan. Yace thamaniyan jami'an, raka'o'i takwas ga baki ɗaya. Me yake nufi? Az-zuhur da la'asar, a yi azhar huɗu a sallame, sa'an nan a tashi a yi la'asar huɗu a sallame. Raka'a nawa kenan? Domin za ka samu wani wanda shi yana fassara da hankalin kanshi, shi ko bai tsayawa ya bi abin da malamai suka karantar. Za ka same shi ya sha kunu kawai ya fito gida ya ce samaniyan jami'an, ya yi raka'a takwas ga baki ɗaya, sannan ya sallame ya ce a zuhur da la'asar ne. An gane? Ina ya samu wannan? Bayyuwa ka ce tun lokacin annabi ba wanda ya fahimci wannan hadisin sai kai a yau, kai ka fara fahimta ta. Don haka za ka yi raka'a takwas gaba ɗaya sannan ka yi musu sallamewa ɗaya. An gane wannan? Don wannan ita ce matsalar da muke fama da ita wannan zamani. Mutum ya ɗauki hadisi ya mai fassarar da tun zamanin annabi ba wanda ya taɓa irin wannan fassarar sai shi, kuma shi gani yake yi addini ne yake yi. To anan dole sai ka koma ka bi abin da malamai suka ce, ka bi shuruhu na littattafai daban-daban, ka ga bayanan da malamai suka yi. Bai yiwa a ce zamani bayan zamani shekara 1400 ba wanda ya fahimci hadisin nan sai kai, kai kadai, kai ka iya, kai ka kware, duk saura ba su iya ba. Alhalin kai ma ina ka je kai karatu, mai ka sani a cikin karatu? Malamai sun riga sun wuce, waɗanda sun ka san karatun, sun ka san darajar karatun, kuma suka yi karatun sun wuce. Kai awa, kai a nawa ma? Ka kalli irin su Imamu Ibn Hibban, wanda yake cewa wannan littafin da na haɗa muku ku sani ba a banza na haɗa shi ba, sai da duka gurin malami ɗaiɗai har malami 2000 na yi karatu sa'an na haɗa wannan littafin. Kai malami nawa kai karatu a gurinsu? Kuma malaman nan 2000 kowane malami sai ya ga cewa wannan malamin ƙwararre ne, wannan ya fi kowa iya hadisi, sa'an nan ya je ya karatu hadisi gare shi, wannan ya fi kowa iya ƙur'ani, wannan ya fi kowa iya kaza. A haka ya tara malami ɗaya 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 har malami 2000. Irin su Imamu Ahmad, wanda a wata ruwayan yake cewa ya haddace hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya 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 har hadisi miliyan 3. Ga kai sanadan wa matane na da hadisi miliyan 3, shi bai isa ya gane ba, sai kai yanzu ka zo ka gane wannan. Ka ga ba kai makanka adalci ba ko? Dole duk abin da ka gani to kai ƙoƙari ka diba mi malamai suka ce. An gane wannan? Sun fi ka a ko'ina. Yau wasiƙa idan aka ce ka ruta da larabci aka kai ma wani ƙwararre mai jin larabci, zai kama ka da kurakurai ba iyaka. Kai da ke da wannan matsayin, ya za a yi ka ce ka goga kanka ga irin waɗancan mutanen?
Mutanen da ɗaya daga cikinsu in ya shiga kasuwa rufe kunnuwa yake domin kada ya haddace surutun da ake cikin kasuwa. Ya ce wa sab'an jami'a, haka ma na sallaci raka'o'i bakwai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, uku na magariba, huɗu na mi isha'i. In an yi uku a sallame, sa'an nan a yi huɗu a sallame. Wasu hadisai sun fassara haka. Ya ce a karar zuhura, manzo Allah ya jinkirta azahar, wa ajjala al'asara, sa'an nan ya gaggautar da la'asar. Kaga kenan ya yi azuhur ƙarshen lokaci, sa'an nan ya yi la'asar a farkon lokaci ko? Wa akhara al-maghriba, sa'an nan ya jinkirta magariba, wa ajjala al-isha'a, sa'an nan ya gaggautar da isha'i. Ya yi magariba a ƙarshen lokaci, isha'i a farkon lokaci. An fahimci wannan? Wannan hadisi hadisi ne sahihi, sai dai zancen akhara zuhura wa ajjala al-asra wa akhara al-maghriba wa ajjala al-isha'a, wannan idraji ne. Wannan jumla gabaki ɗaya jumla ce mudraja, idraji ne. Menene idraji? Idraji shine a shigar da wani bayani wanda bai cikin hadisi, a shigar da shi cikin hadisi a ruwaici gabaki ɗaya sai ya kasance kamar hadisi ɗaya. Malamin da ke karantar da wannan hadisin ya kawo ƙarshen hadisi, an ce an sallaci raka'a takwas gabaki ɗaya, an sallaci raka'a bakwai gabaki ɗaya. Sai ga idan ya yi shiru, wasu ɗalibai na iya jiya su sallaci raka'a takwas sallama ɗaya ko? Sa'annan su sallaci raka'a bakwai su sallame, su yi fassara. Ya fassara magana ya ce abin da ake nufi da samaniya ɗin nan a karar zuhura wa ajjalal asra, an gaggauta azhar, sa'annan an jinkirta azhar, sa'annan an gaggauta da la'asar. Bambanta su da cewa wannan azur ce wannan la'asar ce ya nuna sai da aka sallame wannan sa'annan aka yi wannan. Da ba a sallame azhar ba, haɗe ta aka yi da la'asar, da ba za a ce ga azhar ga la'asar ba. Wa akhara al-maghriba wa ajjala al-isha'a, ya jinkirta magariba sa'annan ya gaggauta isha'i, shi a bakwai kenan ko? Fassara ne yayi. Wannan yayi daidai da wani hadisi da Imamul Bukhari da kuma Imamu Muslim suka ruwaito a cikin sahih nasu daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna ummati ya'tuna yawmal qiyama, lalle al'ummata za su zo yinin kiyama gurran muhajjalina min atharin wudu, masu faran fuska, farfaron hannuwa da kuma fararen ƙafafuwa. Sai a ce masu danda, a misalta ɗan adam da doki. Doki mai fari biyar, mai sunan shi danda ko? Ƙafafuwa na guda huɗu kocin tana da fari, sannan ga farin goshi. To kai ma fuskar ka tana da fari, hannuwa da ƙafafuwa na da fari, kaga kayi kama da doki danda ko? To al'ummata za su zo masu danda a yinin kiyama. Annabi ya karantar da hadisi a haka. Sa'an nan annabi ya karantar da cewa sarƙar wuta ba ta hawa gaɓar da duk aka wankewa a lokacin alwala. Duk inda ake wankewa lokacin alwala zai tashi yinin kiyama fari tas. Bancin wannan farin, sa'an nan wannan gaɓar kuma ba a ɗarma mata sarƙar wuta. Sa'an nan a wani hadisi annabi ya ce kuma gaɓuɓuwa na alwala za su tashi da ƙawa suna ƙyalƙyali a yinin kiyama. Ya ce da wannan ma yake iya bambanta mutanen al'ummar shi da sauran al'ummomi. Da ya tashi yala al'ummar shi, duk inda ya diba zai ga sauran mutane ga sunan baƙi ƙirin, duhumun buhumun, zai gane su baƙi ƙirin, amma 'yan al'ummar shi suna da wannan fare. Ta nan zai iya bambanta wani ɗan al'umma ta ne, wani ba ɗan al'umma ta ba ne. To manzo Allah ya ce inna ummati, lalle al'ummata, ya atuna, za su zo yawmal qiyamati, yinin qiyama, gurran muhajjalina, masu danda, yawmal qiyama, a yinin qiyama.
To sai Abu Hurairah ya har hada hujjoji. To wuta, sarƙa wuta ba ta taɓa inda duk alwala ke taɓawa, sa'an nan kuma wurin zai tashi fari tas yana walƙiya. Sai ce to shi yana da nashi ra'ayi, sai ya ƙarin ra'ayi, ya ce ni kuma ina ganin famanista da a an yi tsila goratahu falyaf'al, wanda duk ya samu damar ya ƙara ma gaba shi ta alwala tsawo ya ƙara. Don haka in ya tashi sai ya wanke hannuwa har zuwa kafaɗa. Kaga wurin in kowa tashi da haske nan, shi yana tunanin ya tashi da shi har nan ko? In ya wanke kafa sai ya kai har gwiwa, kaga ya ƙara. In ya wanke fuska kuma sai ya shaho har wuya, kaga ya ƙara. To marwaita da suka tashi ruwaicewa sai suka game suka ruwaice kamar magana annabi ce, cewa annabi ya ce inna ummati ya atuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min athari ludu faman istata'a an yutila gurratahu falyaf'al. Sai suka ruwaice haka ga baki ɗaya. Kaga an ɗauki bayanin Abu Huraira an sa shi cikin hadisi, ya game da hadisi ya zama abu ɗaya ko? To sai gashi wani ɗalibin shi wanda ake kira Abu Hazim, wata rana ya ga Abu Huraira na alwala. Abu Huraira ya diba nan ya diba nan bai ga kowa ba, sai ya ƙara, sai ce anya Abu Huraira, wai me yasa ba za ka tsaya inda Allah ya tsayar da mutane ba? Sai waiwa ya dafe kai ce kash, ya ce da na san kana nan da ba zai yi wannan alwalar ba. Ya ce ai wannan jimla faman istata'a an yutila goratahu wannan na wa tunani ne, ina ganin cewa a yi haka ɗin zai fi. Su kaga an ɗauki wata magana an game ta cikin hadisi, wannan ana kira ne mi idraji. To irin wannan jumla muduraja ba za a ba ta hukuncin hadisi marfu'i ba, sai dai ta koma magana ce mauqufiya ga sahabin da ya faɗi ta. In ma ga tabi'i ne sai ta koma maganar tabi'i maqtu'iya ko? An fahimci wannan? Akwai maganar ta koma zuwa ga Zuhuri cewa hadisin awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawmi. Hadisin da mala'ika Jibril yake iske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi ko cikin kogon Hira, shine ake fassarawa ana maganat fakana ya halu bi gari Hira'in, Annabi na keɓantuwa a kogon Hira, sun mahubbiba ilaihi abin ga khala wa kana ya halu bi gari Hira'in fa yatahannasu fihi. Sai Zuhuri ya fassara menene tahannus, yace ta'abbudul layali zawatil adadi. Wannan jumla ta ta'abbudul layali zawatil adadi, zawatil adadi, wannan jumla ce mudaraja. An gane? Ta'abbudul layali zawatil adadi, wannan jumla ce mudaraja, Zuhuri ya kawo ta. Don haka tana da hukunci hadisi wanda yake maqtu'i. An fahimci wannan? To shi ma nan a cikin Sahihu Abi Dawud, Sahihun Nasa'i, an da kuma ma Abu Dawud, an tabbatar da cewa wannan jumla gata ta akhara zuhura wa ajjala al-asra wa akhara al-maghriba wa ajjala al-isha'a, wannan idraji ne. An fahimta? Wanda ya samu asali daga Abdullahi da Abbas, shi yake fassarawa ya ce akhara zuhura wa ajjala al-asra wa akhara al-maghriba wa ajjala al-isha. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka wannan jimla ce wadda ba ta da matsayin hadisi marfu'i, sai dai hadisi mawquf. Allah shine mafi sani. Mala ya ce akhbarani Abu Asimin Khushash ibn Asram qala haddathana Habban ibn Hilal haddathana Habib wa huwa ibn Abi Habib an Amr ibn Harim an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas annahu صلى بالبصرة الأولى والأسرى ليس بينهما شيء، والمغرب والإشاء ليس بينهما شيء، فعلى ذلك من شغل. وزعم ابن عباس أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة الأولى والأسرى ثمان سجدات ليس بينهما شيء.
To, Mala ya ce, akhbarana Abu Asim, babban malamin mu Abu Asim ya ba mu hadisi, Hushaish bin Asrama, watan shine Hushaish bin Asram ko? Kala ya ce haddasana Habban ibn Hilal, malamin mu Habbab dan Hilal ya ba mu hadisi. Kun ga ba mu tattauna isnadi saboda kukan da wasu suka kawo. Can da sai mu yi ni bisa ga isnadi guda. To sai aka koka cewa a mai da hankali ga matani. Mala ya ce haddasana Habibun wa huwa Ibnu Abi Habibin. Ya ce malamin mu Habib dan Abi Habib ya ba mu hadisi. An Amr ibn Haramin, daga Amr dan Haram, an Zaid ibn an Jabir ibn Zaidin, daga Jabir dan Zaid, an Ibn Abbas, daga habarul umma Abdullahi dan Abbas, annahu salla bil Basra, cewa Abdullahi dan Abbas yayi sallah a garin Basra. Mun san Basra ko? Ya sallaci waɗannan salloli: al'ula wal asra, sallan farko da kuma la'asar. Wacce ce sallar farko? Ita ce az-zuhur. Me yasa ake kiranta al'ula? Suna kiranta al'ula ne saboda kasancewar ta ita ce sallah ta farko wadda mala'ika Jibril ya limanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Saboda bayan manzon Allah ya karɓa sallah, mun san tafiyar da aka yi da shi ta Isra'i da kuma Mi'raji ko? Isra'i zuwa Baitul Maqdis, Mi'raji kuma daga Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. Annabi ya karɓa salloli biyar. To da ya dawo da su, dole a zo a gwada mishi lokutansu. Don haka a yinin farko mala'ika Jibril ya sauko ya sallaci kowace sallah a farkon lokacinta tare da Annabi. Ya gwada ma Annabi farkon lokacin kowace sallah, a zahar, la'asar, magariba, kowace su farkon lokacinta. A yini na biyu sai zo ya gwada ma Annabi ƙarshen kowace sallah. Sa'an nan ya ce to kai sallah fi hazainil waqatayn, a cikin waɗanga lokutan guda biyu. Kowace sallah ga farkonta zuwa ƙarshenta. Kada ka yi ta gabanin lokacinta ya fara, kada ka yi ta bayan lokacinta ya wuce. Kowacensu ga lokacin da ke gare ta. An gane? To shine malaman suka ce sallah azhar da ita aka fara, don shi ake kira ta al'ula. An gane? To ya sallaci sallah ta farko wato az-zuhur wal asr da kuma la'asar. Laisa bainahuma shay'un, babu wani abu tsakaninsu. Bi ma'ana ya janyo wannan ya mace ta da wannan, babu ma wata nafila da ya tsakaninsu, babu wani rabewa tsakaninsu. Yana gama wannan aka miƙe, aka yi iƙama, aka kawo wannan, haka ya sallace su. Ina fatar an fahimci wannan. Wal maghriba wal isha'a, sa'annan magariba da isha'i ya sallace su, laisa bainahuma shay'un, babu wani abu tsakaninsu. Sai dai fa'ala zalika min shagulin, ya aikata haka ne saboda wani abu da ya shagaltar da shi, bi ma'ana wani al'amari da ya faɗo mishi, kamar yadda ya faɗo ma Abdullahi da Umar ko? Idan akwai wani uzuri wanda ya faɗo, wanda ya sa mutum yake cikin sauri haka ko yake ɗaukar hankali, to ya halatta mutum ya haɗa salloli kamar haka. Misali, yana cikin jarabawa, ya halatta ya bar azahar, ƙila za a fito jarabawan nan ƙarfe 4, tuna iya barin azahar ɗin har bayan ƙarfe 4 ya sallaci ta ya gama ta da la'asar. Duk da yake mafifici ya janye sallolin ya yi su ga baki ɗaya kon a farkon lokaci, idan dai lokacin sallah azahar ya yi sadda zai fara jarabawan, ƙila ƙarfe 2 za a shiga jarabawan, to tun 1:30, tun da azahar ta yi 1:30 misali, sai ya azahar ya la'asar ya jam'u ta ƙadim, kawai je ya shiga jarabawan shi. In kuma ya jam'u ta akhir ba laifi. An fahimci wannan? Waza ama Ibnu Abbasin, dan Abbas ya riya cewa annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa ya sallata tare, ya yi wannan sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce ya sallata tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil Madina, a garin Madina. Ya sallaci al'ula sallah azhar wal asr da kuma la'asar, samani sajadatin, raka'o'i nawa? Raka'o'i takwas ko? Sai aka kira raka'a da sajada.
Zikirul juz'i bi ma'anar am, a ambaci yankin sallah ana nufin duka, saboda sujuda cikin sallah muhimmiyar gaba ce, muhimmin rukuni ne na sallah. Shine laisa bainahuma shay'un, babu wani abu tsakanin su, ya sallace su ya haɗe su. Ina fatar an fahimci wannan. Muna da lokaci? Eh? Domin babi gare mu mai tsawo. To wannan dai yana nuna mana irin yadda shari'ar musulunci take da sauƙi, kuma yadda ya kamata kowane mutum ya ɗauki shari'ar musulunci. Illa abin da shari'ar ba ta so ya zama mutum bai zuwa makaranta, mutum yana abubuwa kaura da kai. Amma in kana zuwa makaranta, babu shakka kowane irin lamari na ya zo yana da sauƙi. Akwai yadda ake solving ɗin shi cikin sauƙi. Manzo Allah ya karantar da formula mai sauƙi ta solving ɗin shi. An fahimci wannan? Don haka mu lizimci zuwa makaranta babban al'amari ne, saboda in ka mutu cikin jahilci baka zuwa makaranta, baka da uzuri gurin Allah. Amma in ka mutu baka san wani abu ba, ka jahilci wani abu, kana zuwa makaranta, iliminka ne bai kai ba, kana da uzuri gurin Allah. An gane? Saboda ba wanda ke iya kewaye komi da ilimi, ba wanda ke kewaye komi da sani in ba Allah ba. Su kaga kai ka iya naka. Sahabbai da dama sun bar duniya, akwai wasu hukunce-hukuncen da sun ka sani, wasu ba su sani ba. Abu Hurairah har ya bar duniya, duk kuskuren da aka yi ga sallah yana kallon cewa ai kabliya za a yi. Wasu sahabbai har suka bar duniya ba adiya ɗaya suka sani. Wanda ya ji jam'i ya ce idan ka ƙara a yi ba'adiyya, idan ka rage a yi ƙabliya. Wanda ya fara wannan shine Imamu Malik. An fahimci wannan? Imamu Ahmad ya zo ciya a kurakuran da aka samu manzon Allah ya yi gyaran su a cikin sallah gurare biyar ne. In kai kuri a wa'annan guraren biyar, inda manzon Allah ya ƙabli ka yi ƙabli, inda ya ba'adi ka yi ba'adi. Kuskuren inda manzo Allah bai ƙabli ba ko ba'adi ba, to bai da hukuncin ƙabliya da ba'adiya, sai dai ya zama sallah ta ɓaci ko kuma ya zama a wannan abin an yafe mashi. Haka malamai suka tafi. Su kaga ba za a yi musu hukunci cewa misa, saboda kullum suna cikin neman ilimi, suna cikin makarantar annabi tun annabi na da rai, suna neman ilimi dare da rana. Annabi ya wuce, suka dawo ƙananan sahabbai suna karɓar ilimi ga manya. Su kansu manyan ɓangaren su yana ƙarar da ɓangare gaba. Ni na san abu kaza, kai kuma ka san abu kaza, sai ka faɗa min wanda ka sani, ni in faɗa maka wanda na sani. Sukan zauna duk da sallah wannan su taru, a ce wani ya tsaya ya sallah kowa ya gani, wani sahabi ya miƙe ya sallah su gani. In akwai inda za ka ƙara ka ce ai to kai ka ga annabi ya yi kaza, ko kuma ka ga annabi bai yi kaza ba, sai ka ƙara. An fahimci wannan? To sukan zauna su yi ƙara ma juna sani tsakankaninsu. Da haka sun mutu, in wani abu ya faku gari ka ba ka da ilimin shi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka da laifin shi ba. Amma yadda muke mu watsar da makaranta ga baki ɗaya, ka je ka yi digiri, ka yi masters, wani ya zama PhD, wani ya zama har professor, wani ya zama doctor, wani ya zama professor, wani ko cikin professors ɗin ma ya kai kul, amma kuma ga addinin shi marafkani ne, bai san komai ba. To irin wannan kaga bai da hujja a gurin Allah. An fahimci wannan? Sannan shine babban ciwon da muke da shi ga addini cikin Najeriya yau, rashin yin karatu. Saboda ƙarancin ilimi ya sa yau an waye gari masu wa'azi da ka zo ya ɗan ɗauko Bulugul Maram ya hadisi 200 ciki ko 300, shikenan ya zan malam. Ya zo ya zauna yana ta karatu, mutane an tattaru, yana faɗin abin da ya ga dama. Jibi sai ka same shi ya afka cikin wata mummuna aƙida, ya kwashi mutane da dama ya jefa su a ciki. Ya zo ya ba da fatawoyi, ya caccaɓe al'amura. Al'amura an kawo mai su tun suna da sauƙi, ya zo ya caccaɓe su, ya lalata su ga baki ɗaya. Mutane su kama rayuwa wadda take ba mai kyau ba. Kuma wannan shine dalilin da yasa aka mayar da Najeriya ta koma kamfani na dillancin aƙida. Yana da wahala a shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar baka ga sabuwar aƙida ta shigo Najeriya ba. Yana da wahala. Da duk aka motsa bayan 'yan shekaru za ka ga aƙidu.
Sannan za ka ga babu aiki in ba mai da raddi ba. Wane ya ce kaza, ni na mayan mai raddi, shi ma ya ji ya hasala ya mayan mai raddi. Karatu babu shi. Mutum ya ɗauki littafi ya sa ya ci gaba da karantarwa, babu wannan. Sai ga babban abin da ake ta yi mai da mai da raddi, mai da mai da raddi. Wane ya ce kaza, ni ma na ce kaza. Wane ya ce kaza, ni ma na ce kaza. Sa'annan mu ga Ahlus Sunna muna cikin wata matsala. Mu ne mutanen da Yahuda ba su so, suna tsananin ƙiyayya da mu. Don haka a kowane lokaci suna tayar da mutanen da za su zo su yi faɗa da sunna, su rikitar da sunna, su ruɗar da sunna, su jefa wasu daga cikin ɗaliban sunna su ɗauki makamai su shi za su faɗa da gwamnati, su mai da wasu ɗaliban sunna su koma fadawa cikin gwamnati, ba su da aiki sai biyar manyan mutane masu kuɗi da sarakuna. Su kwashi wasu su jefa su can, su kwashi wasu su jefa su can. Mu wayi gari kullum makin mu fuskanci ƙalubalen da ke ga musulunci a yau, sai zan kullum muna fuskantar juna. Ni in tunka, wancan ya warware, wancan ya tunka, ni in warware. Tunda na mai mishi da raddi ya ji zafi, shi kuma gobe da na yi karatu zai tashi mai mini da raddi. Ba mu yi ma junanmu uzuri, ba mu nuna ma junanmu so. Alhali su sahabbai an ce ruhama ubainahum, amma mu ba ruhama, mu kishiyar haka ne ma. Abinda muke aikatawa akasi ne na abinda sahabban ke aikatawa. Yau har an waye gari saboda yadda ƙasashen waje suke ƙin sunna, yau a Najeriya mutum zai buɗe baki ya zagi sahabi, Allah ya la'ani Abubakar da Umar, ga fili yanzu ake yi. Aisha ta mutu tana munafuka, ga fili ake faɗin haka. Mata annabi munafukai ne, akwai karuwai cikinsu, ga fili mutane ke faɗin haka. Abu ya kai inda ya kai. Sannan ga masu irin wannan aikin can suna aikin. Wani daga cikin masu sunna maimakon ya mai da hankali wajen ganin cewa ya karantar da mutane girman waɗannan sahabban, yana can kuma ya kwashe wasu malamai daga cikin malaman sunna su yake zagi. Yana can hankalin shi baki ɗaya da kuma dukkanin makaman shi na yaƙi da mizayil mizayil nashi duka ya tattalin su ne domin ya yaƙi wani malami daga cikin malaman sunna. A haka duk an rikitar da addinin. Har yau an waye gari wani ma ya yi zaune ya ce shi gashi musulmi ne, bai sa abin da zai yi ba. Shin miya gaskiya, miya ƙarya? A Najeriya babu abin da babu. Wani ya auri mata 100 a Najeriya kuma ya ce cikin ƙur'ani ya gani. Wani ya zagi sahabban annabi ya ce cikin ƙur'ani ya gani. Wani bai yadda da hadisi ko ɗaya ba ma, duk dai ƙur'ani yake karatu. Wanda duk ya kwaso kwashe-kwashe ne a haka. Sa'an wanda duk kadiba da ya ja wata 'yan mugunyar ƙungiya can da yana cikin talauci, da ya lalabata mummunar ƙungiya, sai ka ga an cika mai kantoci da littattafai. Kai tsaye ka gane shi da ƙatuwar mota, ka gane shi da sabbin tufafi, ka gane shi da kuɗi baka san inda ake samun su ba. To wannan duka yana cikin sharrin Yahudu. To kuma in ka duba cikin malamanmu da wa da wa ne ke iya ɗaukar minti 30 yana bayani yana cewa ga sharrin Yahudu ga mi nasu, balle har mu gane sharrin su mu sai da za mu yi mu kare kanmu. Amma yana neglecting ɗinsu. Kaga ɗiyar malami ta fito da jeans matsatse da matsaccen tuwahi tana yawo, bai damu ba. Yana ta yana yaya yana faɗin wallahi jalsatul istiraha bid'a ne, wangana cewa wallahi tallahi kaza kaza, ana ta fitina. Ga ɗiyar shi ta koma bai hudiya. Ya fara gamawa da kes ɗin gidan shi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.